Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu ma mun zo wannan lokaci namu wanda muke bayani kan aure da rayuwar ma'aurata. Mun zo inda muke bayani kan sifofin ma'aurata da sifofin da ya kamata kowanne ya kasance a kai, da sharuɗan kowane ma'auraci da ma'auraciya, da kuma nuna cewa musulunci yana nuna daidaito tsakanin maza da mata a cikin kowane janibi, sai idan ya istisna'i a wasu wurare. Idan mun zo batun isuwa daga cikin sharuɗa ko kuma sifofin aure, yana da kyau mu tsaya mu yi bayani a kai. Me isuwa ko kuma me tamka, abin da Bahaushe ke cewa tsara. Idan Bahaushe ya ce wane tsarin wane ne a shekaru, ma'ana shekarunsu ɗaya, ya ce shi ma shekararsa biyu, shekararsa biyu, su tsararraki ne. Wani lokaci ko da sun ɗan sassaɓa kaɗan akan ce tsararraki ne, kamar da 'yan watanni ko kwanaki, wannan baya cutarwa, amma muhimmi dai tsararraki ne a shekaru ko tsararraki ne a tsayi ko a sauri da makamancin wannan. Tsara yana daga cikin abin da aka yi saɓani aka yi tsakanin malaman musulunci, amma mutum da yawanci muna kawo bayanai ne bisa dokokin Kur'ani da hankali da kuma abin da ya zo daga Ahlul Bait. Wannan ne sanya ba maki wani lokaci mu samu saɓani da abin da wasu malamai suka fitar da natija. Idan mun duba Kur'ani da hankali da dokokin da Ahlul Bait suka gindaya, za mu ga cewa musulunci ya zo da cewa tsara shine wanda yake tsara a musulunci da takawa da ilimi, shikenan. Babu tsara a kabilanci, babu tsara a kuɗi, babu tsara a kyau, babu tsara a kala, babu tsara, babu wani abu. Talakan talau wanda ya fi kowa fari a duniya zai yi auren miltin miloniyan tafi kowa kuɗi a duniya baka. Wannan kala ba abin nan ba ne. Ko kuma a akasin haka, wanda ya fi kowa baki a duniya kuma talakan da ya fi kowa talauci a duniya zai auren wani tafi kowa fari a duniya kuma wacce tafi kowa arziki na dukiya. Saboda haka kenan tsara ba shine dukiya ba, ba shine kala ba, ba shine ƙasa ba. Wanda yake Iran, Nigeria, America da sauran ƙasashen duniya za su yi auratayya tsakaninsu tun daga yammacin duniya har gabascinta, wannan babu saɓani. Saboda haka musulunci yana cewa mu dukkaninmu 'ya'yan Adam ne, Adam daga ƙasa, kuma yana cewa ba zai yi ba wa'yanda suke da ilimi su daidai da masu ilimi, ko kuma ba zai yi ba wanda suke mai gani da mai makaho, ko haske da duhu, duk da sauran dokoki da musulunci ya sanya wanda ya sanya tsara. Masu haske dukkanin tsarin juna ne, masu tsoron Allah kenan, masu imani, masu musulunci, masu ilimi, dukkanin tsarin juna ne. Sai dai wannan ba yana nufin cewa wacce take da ilimi ba za ta iya auren jahili ba, ko wanda yake da ilimi ba zai iya auren jahila ba. Wannan zai yi in ya ga dama. Wanda yake da takawa zai iya auren wacce ba ta da takawa, kamar yadda ya gabata mun zo cewa mutum komai takawarsa zai iya auren mai wacce ba ta da takawa, misali wacce take yawon a shararanci amma bisa karhanci. Sau da haka sai ya sa ta tuba ya aure ta, amma duk da haka bisa karhanci gaskiya, sai da in tubanta ya tabbata cewa lallai ta bar hanyar batsa gaba ɗaya, ta bar hanyar lalaci, to a nan sai karhancin aurenta ya tafi. Amma bai haramta ba, sai dai ya karhanta, sai dai saboda dalilai da musulunci yake son a gina aure kan tubali mai ƙarfi, ba tubalin toka ba. Yana son dandamar ƙasa mai ƙarfi ya kamata a ɗora tushen aure. A al'adun Larabawa da suka yi tasiri a cikin addinin musulunci, wanda yake mu ba mu yarda da su ba, kuma babban takaici wasu al'adun ba an yi musu hadisai da ruwayoyi, sai suka zo da cewa Baƙureshiya ta fi ƙarfin wanda ba Baƙureshi ba, amma duka Laraba ɗaya ne, dukkaninsu ɗaya ne, duk Laraba suna auren juna banda Baƙureshiya. Baƙureshiya Balarabe ba zai auren Baƙureshiya ba. Na'am, Baƙureshi shi tunda yana sama zai auren kowace, amma wanda ba Baƙureshi ba zai iya auren Baƙureshiya ba. Laraba dukkaninsu ɗaya ne. Shi kuma wanda yake a jami'a, wato wanda ba Balarabe ba, ba zai iya auren Balarabiya ba, amma wanda yake Balarabe zai auren kowace ƙabila.
Wannan yana tuna min da wata kisa ta mutanen Farisa, mutanen Iran, lokacin da suka zo wajen Imam Ali a Kufa, suka kawo mishi kukan cewa Laraba ba sa ba su 'ya'ya saboda ana ganin su a jama'a, wato ba Laraba ba ne. Wannan ginin da aka yi bayan wafatin manzo na canja wasu daga cikin sunaninsa ya yi muni sosai, saboda manzo bai zo da musulunci haka ba. Imam Ali sai ya gaya musu wata babbar formula mai muhimmanci, shine su kame kasuwanci. Nan take kuwa sai suka zamanto manyan 'yan kasuwa, suka kame kasuwanci, suka zamanto kasuwanci yana hannunsu a Kufa da garuruwan Larabawa da suke nan Iraki. Nan da nan da sun nemi 'ya'ya a gurguje ma ake rigegentun basu, saboda mutane suna son su samu yarsu ta zauna wajen mai hannu da shuni wanda yake da yalwa, wanda yake da kuɗi. Wannan muhimmi ne mu san wannan lamari. Saboda haka idan wata kabila a cikin Najeriya misali, ko wata ƙasashe da ƙasashen Hausa ko ma wajen su, wayanda suke iya fahimta abin da nake cewa, su ma suna kukan cewa wata kabila ba ta ba su 'ya'ya, to shikenan su riƙe kasuwanci, su riƙe daula, nan da nan za su ga ana ba su. Na'am, idan ya zama abin ya shafi addini to yana da matsala, addini yana da iyaka, amma addini ɗaya a hana ka ya, to lallai ka riƙe lamarin duniya ka kuma kimanta wannan matar. Wannan rabin amsa na Imam Ali ya ba su, amma yana daga cikin daga amsa, kuma na tabbata ya musu shiryawa kan abubuwa daban-daban wanda yake maganganunsa da ruwayunsa da kissoshin da suka gabata kan wannan lamari sun nuna hakan cewa ya musu irshadi, ba kawai misalin kasuwanci ba, bayan nan kuma su zama suna addinin su daman musulunci ne, kuma suna ihtiramin mata da sauransu kamar yadda ya yi wasiya, suna girma mata kamar yadda ya yi nuni ya yi wasiya ga musulmi. Saboda haka batun cewa wannan da yana Bayarabe ba za mu bashi ya ba, ko Inyamuri ba za mu bashi ya ba, ko Bahaushe ne wa'incan ba su bashi ya ba, ko Bafulatani ne, kamar yadda wani yake gaya ma yankin Yola, kakan ci aure ba Bafulatani ba ne ba za a baka ba. Sau tari na ga irin wannan gaskiya wurare da yawa da Fulani suka hana 'ya'yansu wanda yake ba Fulatani ba. To irin wannan shi ma yana daga ciki. Saboda haka yan uwan Fulani, yan uwan Yarbawa, yan uwan Inyamurai, yan uwan Hausawa, dukkanin kabilu Nufe, dukkaninsu yan uwan juna ne, kuma ba su da bambanci, ba wanda ya fi wani daraja sai da ya fi tsoron Allah. Inyamuri, Bahaushe, ba wanda ya fi wani daraja ko Bayarabe sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Saboda haka dukkanin bayan Allah ne. Haka ma Balarabe, Bature, Bahaushe, Inyamuri, Bayarabe, dukkaninsu bayan Allah ne. Kowa na iya ba kowa yassa matuƙar ya kiyaye musulunci. Na'am, wasu malamai sun tafi akan, wasu malaman musulmi ɓangaren musulmi sun tafi akan ya halatta a auri Kirista ko Bayahudiya ko sauran ahlul kitab kamar Majus da Sa'ibawa, aure na dindindin. Sai dai koyarwar Ahlul Baiti ta tafi akan cewa ya halatta aure su ne kai aure idan ya kasance aure ne na ɗan lokaci, wato da aka fi da auren mutu'a. Amma idan aure ne na da'imi na dindindin, bai halatta ba a auri wacce take Kirista ko Bayahudiya ko Sa'ibawa ko Majus da sauransu. Sau da haka musulunci yana muhimmantar da tamka a cikin aure. Don haka ne ma bayan musulunci a musulmin ma tsakanin musulmi sai sa wata tamka, shine takawa. Wato suna musulmi dukansu, sai sa wani dokoki guda biyu. Mai ilimi, tsarin mai ilimi ce, idan za su yi aure wannan shi fi dacewa, amma za su yi auren juna, amma ɗaya ya fi ɗaya daraja, mai ilimi ya fi daraja. Haka shi yasa ma hatta da matsayi da sadaki da sauransu ake son fifita matsayin mace mai ilimi, ta zama tana da sadaki sama da sauran mata. A takawa, tsoron Ubangiji, shi yasa musulunci ya zo cewa duk da musulmi ne wannan, amma yana shan giya kada a bashi ya. Idan ya shahara da kaba'ira an san shi barawo ne ko dan fashi, kada a bashi ya. Idan yana wata kaba'ira an san shi yana bin matan manza, yana zinace zinace, kada a bashi ya. Me yasa musulunci ya zo da wannan? Saboda me? Ya nuna cewa shi kaskantacce ne a cikin al'umma, mai irin wannan hali bai cancanci ma a bashi aure. Na'am, bai haramta ba, amma ya karhanta saboda abin da zai biyo baya kamar yadda muka yi nuni. Saboda haka irin abin da yake faruwa na cewa wani kabila kaza ne, wance kabila kaza ce, ba zai yi ba, dukkaninsu bai halatta ba. Ba Quraishi da ba Quraishi ba, Balarabe ba Balarabe ba, me ma ma'anar ba Quraishi da ba Quraishi ba? Ba ma wata ma'ana an banda jahilci a ciki da aka kawo cikin musulunci. Me ma'anar Bahaushe da ba Bahaushe ba, Bayarabe ba Nufe? Duk jahilci ne da aka kawo cikin addinin musulunci wanda yake mummunan lamari ne. Batun aure, idan mun fita daga batun auren tsara, me tsara a musulunci, za mu kuma batun neman aure. Neman aure shi ma musulunci, kamar yadda a cikin bayanan mu suka gabata za mu ga akwai bayanai da yawa da suka gabata wani suke na mana aure.
A cikin neman auren nan akwai batun cewa lallai ya kasance an kiyaye dokokin musulunci. Kuma musulunci ko da yaushe ya yi bayanin menene ya kamata a yi wajen neman aure, amma ya bar wasu abubuwa a hannun al'adu. Misali, a al'adun wasu mutane miji ne zai je gidan yarinya neman aure. A al'adun wasu mutane iyaye ne za su je neman aure, ba shi ba. Shi za a ga rashin kunya in ya je ma ya ce a bashi. A al'adu ya danganta. A yammacin duniya za a ga miji saurayi shine zai je gidan su yarinya ya yi wa babanta bayani. Wannan yana da kyau, ba shi da ko matsala. Kuma ko al'adun aka yi haka ba shi da matsala. Al'adunmu amma iyaye ne sukan je su tambaya gaskiya. So da haka musulunci bai sanya ma'auni. Ma'aunin da ya sa kawai shine a hanyar neman a nemi hanya halal. Na'am, ya haramta neman wasu aure kamar mai idda wacce wani ya sake ta tana idda ba ta gama idda ba aura, yana ma iya haramtawa mai neman ta aure har abada, saboda yana son ya kiyaye mutuncin tsari na kame a cikin society, a cikin al'umma. Wacce take an sake ta tana idda, tana da ragowar igiya, saboda haka sai ya kiyaye ta. Insha Allah za mu dakata nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.